Shin ka san da cewa ƙwaƙwalwar 'yan adam ta rabu gida biyu? Kai, wannan binciken cewa ya ma fa babu jahili sai wanda bai san baiwa da Allah ya masa ba, ma'ana a wani ɓangare ƙwaƙwalwarsa take ba. Ku biyo ni ku ji wace iriyar baiwa Allah ya muku. Mutane sun kashi kashi biyu. Akwai masu left brain, wato bahaguwar ƙwaƙwalwa, sannan akwai masu right brain, wato badamiyar ƙwaƙwalwa. Za mu fara da masu bahaguwar ƙwaƙwalwa. Waɗannan mutane su ne yawanci masu son lissafi, mutane ne masu kaifin tunani, mutane ne masu bin abu a tsari, sequential, orderly, logical da sauransu. To mu koma ɓangaren right brain. Wannan bincike ce da ya emotionally intelligent, socially intelligent. Ma'ana aka zo aka zamantakewar zama da mutane fa, they are very intelligent. Mutane ne masu creativity, intuition, sannan kuma suna da reasoning, wato tunani mai kyau. Duk wani abu na creativity, abubuwan da suka danganci waƙa ne, za ga daga sun fara sun iya shi, abubuwan da suka danganci dai wannan imagination. Wannan binciken ya ce ba wai yana nufin idan kana ɓangare ɗaya kana ɓangare ɗaya ba ne har abada. Za ga wani lokacin wani yana da son lissafi, sannan yana da son waƙa. Za ka iya samun mutum yana da sauƙin koyon yare, alal misali da yarurruka da littafi, amma kuma za ga yana son imagination. Ko mutane da ga sun tsakuro daga nan, sun tsakuro daga nan, sun haɗa. To shine wannan binciken ya ce fa babu jahili a duniya har sai wanda bai gano a wani ɓangare yake ba, ko kuma bai gano abin da ƙwaƙwalwarsa take so ba, take saurin ganewa ba. Babban abin tambaya a nan shin kuna ganin da cewa a wani ɓangare ƙwaƙwalwarku take? Mu haɗe a comment section. Allah sa mu dace.